To fa, labari da dumi-duminsa, kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Alvaro Arbeloa, ya bayyana cewar tabbas wannan rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, ya ce wannan laifinsa ne 100%, saboda haka babu wani ɗan wasa da zai ɗaura laifi, shi ya ɗauki alhakin wannan wasan. Wato magana ta gaskiya, tun da Alvaro Arbeloa ya karɓi jagorancin Real Madrid, babu wani rashin nasara da aka yi wanda ya ɗaura wa 'yan wasan laifi. So yau ma kamar dai kullum ya ce ya ɗauki alhakin wannan wasan, laifin gaba ɗaya yana kansa, laifinsa ne, shine ya jawo aka yi rashin nasara a wannan wasan. Sannan kuma ta ɓangaren 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, rahoto ya tabbatar da cewa biyo bayan an tashi a wasan, a dressing room fa 'yan wasan Real Madrid sun je sun yi jugun-jugun, yanda ka san an yi rasu haka dai suka je suka zauna a wannan dressing room ɗin, babu wanda yake iya yi wa wani magana. Shi karan kansa kwacin na Real Madrid, Alvaro Arbeloa, ya kasa yi musu magana na ƙwarin gwiwa wanda zai nuna musu cewa fa har yanzu gasar La Ligan bata ƙare ba, sabanin yadda maganganunsa na baya kafin nan a buga wannan wasan wanda yake nuna cewa har yanzu za a yi fafatawa domin lashe wannan gasar La Ligan. A taƙaice dai kawai sun nuna cewa ba sun riga da sun sare da wannan gasar La Ligar, ta riga da ta kubuce a hannunsu a yadda rahoto ya fito. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.